Masu kallon mu, assalamu alaikum, barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa. To yau mu ma a cikin Salinga TV ina so za mu tattauna ne dangane da wa'insu batutuka da ya shafi addini na Musulunci, inda shafuffuka da dama, fejina da dama za ka ga malamai suna ta maganganu a kai, wanda ya shafi karatun Alƙur'ani da kuma haɗuwa domin a yi karatun Alƙur'ani da kuma wata suna da aka ba wannan abu wanda yake shi ne ya kawo hayaniya, ya kawo cece-kuce. To kowane ɓangare na gidajen kafafen yaɗa labarai suna maganganu. Wani ya ce mana har yanzu Salinga TV ba ku ce komi a kai ba. Eh, wani lokaci ba wai ba mu da abin cewa ba ne ko kuma ya ne, a'a, mukan ɗan ƙyale abu ne haka tunda ƴan uwa duk sun riga sun yi. To amma da yake wasiƙun sun yi yawa, maganganun sun yi yawa, akwai masu kallon mu ta namu channel ɗin, kuma su ma suna so a ce mu ma channels ɗinmu mun ce wani abu. Haka ya sa muka gayyato Malam Yusuf Albani da ke Kaduna, Najeriya, domin mu tattauna da shi. Akramakallahu, assalamu alaikum.
Wa alaikum salam.
Kamar yadda ka ji na yi shimfiɗa, wannan batu na karatun Ƙur'ani da aka ce za a yi, wanda shugaban Izala na ƙasa, Bala Lau, ya sanar cewa za a yi, aka ce mishi Quranic menene ma? Quranic Festival. Sauransu, wani suna ganin kalmar festival ɗin nan bai dace da Ƙur'ani ba. Kowa dai na ta faɗa. Kalma ce dai ta Turanci, kuma masana Turanci duk sun fassara kowa da abin da makamantansu. To ban sani ba malam, me ka hango akan wannan lamari?
Salatu wassalamu ala rasulillahi, amma ba'du. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. To, ni wai yaro ya tsinci haƙori, ya ce abin dariya. To ni abin dariya ne nake gani, ba wani abu ba ne. Amma a tsaya wai ana kace nace da sauransu. Da yawa kan ɓangaren malaman Izala, ta ɓangare ɗaya, ɗaya ɓangaren ba su, suna against, wato ba su yadda da a yi wannan abun ba, saboda wasu hujjojinsu da suka dogara a kai. Wato kaman ɓangaren Jos kenan.
Ba su ba da goyon baya.
Yawwa, to kaman ɓangaren Kaduna, shugaba Bala Lau tare da sakataren shi na ƙasa Malam Kabir Gombe, su kuma suna support a yi abun. To sannan a ɓangaren su ma ƴan uwanmu ƴan ɗariƙa, akwai wanda suke da sha'awan a yi, akwai wanda ba su da sha'awan a yi. Sannan a ɓangaren ƴan uwanmu waɗanda su makarma, wanda su Ƙur'ani ɗin shine suka sa a gaba, shine motto nasu, shine komai nasu, wanda su ba su amince da sauran su hadisai su menene ba, to su ma ɓangaren su suna against ɗin, da yawan su suna against ɗin me zai sa a yi karatu. Eh, to kuma ni sai na ga duka kaman gaba ɗaya kawai mutum kowa na magana ne iya abin da ya sani, a iya ilimin shi da abin da yanda ya fassara abun. To idan an ce wai za a je a yi ne don gwamnatin da take kai ta ci gaba da mulki, wasu sun fassara shi a haka ne. To idan don haka ne, su suna ganin ba daidai ba ne a je a yi wannan abu. Wasu kuma na ganin dai kaman bidi'a ne, tunda abu ne wanda, yawwa, to su a ganin su suna ganin haka ne. Idan da gaskiya ne za a yi, why not kowa ya yi a masallacin shi ko a gidan shi a yi karatun mana. To wasu kuma na ganin ma wai a ce ma a zo a haɗu a yi karatun ɗin ma, suna ganin kaman dai shi ma bidi'a ɗin ne. To amma inda kowa zai mai da wuƙan shi cikin kube, sai in ga kawai ba abu ne simple. Sai ka ce kaman ya.
Yawwa, to ai shi yasa nake so in.
Yawwa. Shi kam ba Allah ne za a je in an yi karatun, ba Allah ne ake so ya je
Allah ake
ana so shi zai biya buƙatan ba. Eh? Allah fa ba halitta ba ne, don mutane su gane.
Shine mahalicci. Ka iya irin tunaninka da irin tsare-tsarenka, kana ganin an yi kaza ya kauce kaza ko kaza kaza ne. Shi fa Allah mahalicci ne, ba halitta ba. Saboda haka a je a yi karatu mana. Idan aka je aka yi, shi Allah kan ai Allah ba azzalumi ba ne. Kuma Allah shi zai hukunci. Wai kuna ce innamal a'malu binniyati, duk wannan ku bar wannan magana. Shi a gurin Allah ai shi yana aikata abin da ya so, fa'alun lima yuri. Yana aikata abin da ya ga dama ne. Idan da za a je a ce an taru an yi wannan karatun, a zuba ido a ga feedback report ɗin da za a samu. Ba ana taro ba a ce an fitar da bayanin bayan taro. To ai bayanin bayan taron ai shine mutane za su ga sakamakon. Shi Allah ba halitta ba ne, shi ne mahalicci. Saboda haka Allah ba zai tattara mutanen Najeriya suna cin bala'i ya sake ɗora musu bala'i ba. Ka san dai abu ne wanda ba zai yi. In ma an ce an je ne an yi don wai gwamnati ta ci gaba da mulki duk da bala'in da ake ciki, kuma sai Allah ya sake ɗora mutane cikin bala'i.
Amma abin tambaya a nan shi ne, wanda ya fara fa maganar nan shi Bala Lau, shi ya ce Quranic festival, bai ce za a yi wa gwamnati addu'a ba.
A'a.
Bai ce ba, amma wa'yansu kuma suna fassarawa
Ai yadda na ce ma wasu suke fassara ne. Kuma ma ba Bala Lau ne ya kawo wannan issue ɗin ba.
Wa ya kawo?
Issue daga sarkin musulmi ne, shine shugaban a Islamic abin nan na affairs, na shugaban abin nan na abin nan shugabancin musulmai na Najeriya gaba ɗaya, ai sarkin musulmi ne. Daga issue fa daga can ne ya zo. Su Malam Bala Lau ba an ɗauko su ne an ɗora su. Ba su suka yi creating issue ɗin ba. Ka gane? Don mutane su sani. Shugaban issue ɗin nan shine sarkin musulmi. To, abin da mutane ba su gane ba, irin wannan abun da aka yi, ake so a yi, an fa yi shi zamanin shugaba Abacha.
National Prayers.
Yawwa, an yi suna ne kawai zai iya zama ko an canza sunan ya zama daban-daban, amma aikin ai aiki ne iri ɗaya. Abacha ya ce a yi wannan karatu, Allah ya zaɓar ma ƙasa abin da ya fi zama alheri.
Kuma an yi, kuma ga wani.
Kuma da aka yi, Allah ya ɗauki ran Abacha. Me yasa Allah ya ɗauki ran Abacha? Mun dai san irin taimakon da Abacha ya yi, duk da gwamnatin soja ce, amma an san ci gaban da aka samu a lokacin shi, kuma an san yana da manufa mai kyau. To me yasa Allah ya ɗauki ran Abacha? Why?
Wannan kuma Allah masani. Tunda abu ne gaibiya.
Saboda haka tun da Abacha ya yi kuma aka ɗauki ran shi, to ai ba daina ma faɗa kawai, a je a yi. Ba Ƙur'ani ba ne? Ko tatsuniyan gizo da Ƙoƙi za a yi? Sunan Allah ne, sunan Allah kuma ba abin wasa ba ne. Ƙur'ani ba abin wasa ba ne.
Na fahimci ka, ka ɗauki, ka yi magana ne, kana magana ne akan fassarar in ma za a yi ne kamar wayanda suke cewa za a yi ne domin a yi ma ƙasar nan addu'a, right?
Mhm.
Haka ne?
Mm.
To now bari mu dawo wani fassarar. Shi Qur'ani ana mishi festival?
Wannan kuma wani abu ne daban ai.
Eh, to ai shi ma na tunda mun
Shi ne ai wani abun daban, shi ne ai aka ce idan an yi da wata manufa ce daban. Shi Allah halitta ne? Ba mahalicci ba ne? Duk ku je ku gama tsare-tsaren ku cikin dare. Gari na ya wayewa sai ku ga abin da kuka tsara cikin dare, sai ku samu akasin sakamakon shi da safe. Saboda Allah ba halitta ba ne. Wallahi in an je ne don a yi wai duk wahalan da ake ci a ƙasar nan, wai gwamnati ci gaba da mulki. Sai Allah ya hukunci ɗin, abin da 'yan ƙasan suke jin tsoro sai amintar da su.
To amma akramakallahu, bari mu duba ga masu bin addinin musulunci. Qur'ani a zanni mu sa shi kamar shine manual na rayuwarka. Ko ba haka ba ne? Madalla. Ko rediyo ka saya, in kana so ya karɓo, za ka karanta dokokin da aka baka. Ko ma menene ka je, in dai wanda ɗan adam ne ya yi manufacturing a kamfani mai kyau, zai rubuta maka yanda za ka yi amfani da shi. To mu nawa ai an tsara mana yanda za mu yi amfani da rayuwarmu. Idan ka shiga hali kaza, ga yanda za ka warware kaza.
Idan kuna cikin wani kazan kaza, ga yanda za ku warware. To now, me yasa ba za mu koma a karanta ba, sai a ce to idan kuna shiga, ai muna cikin wani yanayi ne, ko ba haka bane? To za a ce babu maganin wannan yanayin a cikin Alƙur'ani da za a karanta a gaya mana, to ai ga abin da aka ce in kuna cikin wannan irin wani yanayi.
Eh, akwai maganin mana a ciki.
To me yasa to ba za a je a karanta a fasara, kowa ya bin ba kawai shikenan a zauna?
Yawwa, to ai government ne, abun ya shafi government ne.
Ta yaya?
Directly or indirectly. Tunda a kai ne zaka biya kuɗin karatu a aljihunka? Dole dai cikin gwamnati ne za a samu wanda za su biya kuɗin.
Akwai abin da nake so malam ya gane. Duka Juma'a malamai suna da inda suke haɗa musulmai, ko na anguwa, ko na gari, ko na jiha misali. Akwai masalla, kowane gwamna akwai masallacin da Eh, bari in kai ka tukuna.
To ai ba haka ake so a yi ba.
So now, kamar da muka yi wannan tambayar, na yi maka wannan tambayar, ba a ijiye maganan gwamnati ko siyasa, mu mun san matsalar da muke ciki a ƙasar nan, ko ba haka bane? A matsayinka na musulmi kuma, malamai sun sa karantar da kai cewa magabatanku sun fuskanci matsala kaza, kuma annabawansu a wani lokacin sukan je, musamman Annabi Musa, wanda yake mutanen shi da very stubborn, ko ba haka bane? A tarihi ma ba wani annabi da ya wahala irin shi wurin stubbornness na mutane. Ai za su je su ce, kai annabi Allah, mu fa muna cikin kaza, ka je ka tambayi Allah ka ya za mu yi mu warware kaza. Amma malamai kun karantar da mu haka, kuma zai je kuma ya gaya ma Allah, Allah kuma ya bashi solution. To mu sai aka yi mana kun kawai aka sauƙaƙe wa manzon Allah abun nan. Komai yana cikin Alƙur'ani. Akwai tsoro, akwai yunwa, akwai talauci, akwai, akwai, akwai. To idan aka ce an samu irin wannan, menene way out? Kuma an tabbatar mana yana nan a cikin Alƙur'ani. To me yasa masu wa'azin a masallacin Juma'a in suka tara mutane su riƙa faɗakar da su, babu yau, babu gobe, babu jibi, kai halin da muke ciki, Qur'ani ya ce ga mafita, ga mafita, ga mafita, ga mafita? Ni wannan shi ne nake nufi.
Ito ba haka aka tsara ba. Shi ne ce ma ba haka aka tsara ba. Ba haka aka tsara ba. An tsara ne ana so a yi a wani wuri keɓantacce. Wannan wuri keɓantacce a Abuja zai ɗauki aƙalla kusan mutum 60,000. To yanzu ma ko ka san cewar an ɗage karatu? An ɗage ma yanzu? Ai an ɗage.
Eh, na fahimci.
Yawwa. To an ɗage, a ba na sani ai, to ai da ba an ce ba za a yi ba ne. An ce an ɗaga ne. To ɗagawan shine akwai mutanen ƙasar waje da za su zo da kuma na nan ƙasan fa za a haɗu a yi wannan abu. Ana neman mutum ne aka ce 60,000, saboda gurin ba zai ɗauki mutum da mutanen da suka wuce 60,000, ba zai ɗauke su ba. Sai waɗanda suka je suka yi rijista, suka yi applying, sai aka samu wajen kusan mutum 500,000.
Daga 60,000.
Daga 60,000.
Kaga ya ma keta 100,000.
To kai ka san me yasa aka yi applying da yawa? To ai yunwa ne. Duk mutanen Najeriya ai mutane na cikin matsala ne. Ai matsala ne ta sa mutane suka zo suka tattaru da yawa.
To yanzu za ka gaya ma Allah sai ka rijista? Misali wai.
A'a, ba sai ka, a'a, ai a gidanka ma za ka karanta Qur'ani. Ka karanta Qur'ani, ka sauke, ka ce ka yi tawassuli, Allah ka bani kaza, ka biya min kaza.
Shi wani tsari suka bi? Shi ma rijistan aka yi?
Ai to kusan haka din ne, domin su ma ai tsari ne ai, kuma a guri a can Abuja aka taru. Ka fahimta? To amma ni abin da nake cewa, ni ba matsala bane a je a yi. Ai Allah ba halitta bane, mahalicci ne. Yawwa, kai yanda kuke zama ku zanna ku yi meeting ku ce ai in an yi kaza da kaza shi zai bada kaza, a executive manya manya a gama meeting ko shikenan, an riga an clearing wannan kaza kaza, yanzu mun riga mun ajiye mu wuce. To wannan ai irin tsarin ku ne na mutane na halittu. Shi kuma Allah, ku je in kuka je kuka yi akan wani abu, shi kuma ba hakan yake so
To amma mun zanta da wani manazarci wanda yake akan shi nake so mu ƙara maganar nan. Ya ce mun, Salinga, na ce na'am. Ya ce shi yana hararo wannan abu kamar mutane uku ne za su amfana da shi. Kuma in ba hankali aka yi ba zai zama kuma al'ada ƙirƙirarre. Na farko ya ce akwai 'yan siyasa, na biyu ya ce akwai malamai, na uku kuma ya ce akwai waɗanda za a gayyato ɗin su yi wannan karatun misali. Na farko 'yan siyasa, idan aka yi wannan Aka ga mutanen sun zo, to su dama jama'a suke nema. Na biyu, malaman da aka ba su yin wannan aikin, idan kuma aka ba su suka ga kwalliya ta biya kuɗin sabulu, ƙila an ɗan ba su wasu maƙudan wasu abubuwa da za su iya sa a aljihunsu ko account ɗinsu misali. Suka ga yes, ma'ana an tsaga an ga jini kenan. To su ma za su yi ƙoƙari su mai da wannan abin tradition. Na uku su ne waɗanda za a gayyato su yi wannan karatun. Su ma idan duk wanda ya zo ya ga ya tashi da ɗan wayansu abubuwa da zai iya sa a aljihun shi ya koma gida ya yi cefane, to Allah Allah yake kuma wata shekaran kuma ta zo ko kuma wani lokaci ta zo a gayyace su. To daga nan kuma shikenan sai a maida wannan abun kuma ya zama tradition, ya zama al'ada. Yaya kake gani?
Zai iya kasancewa haka ɗin. Amma dai su yanzu ai
In ya kasance haka, ya kake ganin makoman Ƙur'ani a maida shi kuma, duk da dai abubuwa suna ta faruwa?
To shi dai Ƙur'ani ba abin wa, ai na ce ma ba abin wasa ba ne. Ka gani? Idan Allah na duba don me aka yi wannan abun, amma idan misali zalunci ne ake, ana kan zalunci kuma aka zo aka yi wai dan a ci gaba da zalunci. Ma'ana an danne mutane kuma an yi wannan abu ne don yadda wasu suke tunani, don gwamnati ta ci gaba da mulki, a ci gaba da azabtar da mutane. To ai Allah ba zai yarda ba. Ka gani? Idan kuma don wani abu ne suke nufi daban, Allah ya fi kowa sani. Allah fa ba halitta ba ne. Duk ku gama shirmenku da sauransu, shi ya riga ya ma riga, in fact ma ya riga ya ma fidda hukuncin ma ga abin da zai zo ya kasance. Alimul gaibi ne wa shahada. To saboda haka ni ban ga wani abun da za a yi ta damuwa da sauransu a ciki ba. Maganan bidiyoyi kuma wannan wani abu ne na mutane. Bidiyoyi ai suna da yawa, ga sunan yanzu ma akwai wasu, nan gaba ma wasu za su zo, bidiyoyin za su ta bayyana. Amma mu abin da muke kawai, matsalan da ake ciki shine halin da mutanen Najeriya suke ciki na rayuwa. Idan har wanda za su je su yi karatun nan don su ƙarfafa ma gwamnati su ci gaba da azabtar da mutane ne, ka san Allah dai ba zai yarda ba. Idan kuma don wani abu ne kamar yadda Abacha ya yi, cewar Allah ya zaɓar da abin da ya fi alheri, muna maraba, Allah ya zaɓar da abin da ya fi alheri. Muna maraba da haka.
Allah ya ba mu sa'a.
Amin.
Masu kallon mu, kun ji da muka zanta da Malam Yusha Albani da ke nan Kaduna, Najeriya, kuma kun ji irin yadda ya faɗi yadda shi ma yake kallon wannan ainihin al'amura. Dama kowane malami yakan zo ya faɗi yadda shi ya gani da kuma irin fassarar da yake ma abun. Shi ma malam mun ji nashi, kuma babban almuhim abin da yake cewa Allahn dai ba halitta ba ne, shi ne mahaliccin, kuma in an yi da shi, shi ya san da wani zuciya aka yi, domin shi yana kallon zukatan mutane ne da kuma ayyukansu. Kamar ba mai kuma irin wannan siffar sai Allah shi kaɗai. Da fatan Allah ya taimake mu kuma Allah ya ba mu sa'a. A kasance tare da mu a cikin shiri na gaba. Assalamu alaikum.